Ku samu manyan rahotanni bisa Jarida News TV.
Barka da haka mai sauraro, kuma sannunmu da ƙara saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, inda a yau ma muke tafe muku tare da waɗannan manyan-manyan rahotanni namu da suka kama da ta'aziyya da kuma jimami da kuma bayyana al'umma halin da ake ciki a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, da kuma ita za mu bayyana muku wasu daga cikin karamomi na babbar rashin, wato wasu daga cikin karamomi na babban malaminmu, wato marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, da kuma ta'aziyyar da manya-manyan mutane suka miƙa haɗi da jimaminsu da suka bayyana wa al'umma, da kuma wasu abubuwa da mutum ya kamata lallai ya sani ko kuma ya koya ko kuma ya ji daga wannan babban malami Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu, kuma idan har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin kasance tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki manya-manyan rahotanninmu. Babban malami Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya gudanar da rayuwarsa ne a nan ƙasa Najeriya, kuma a garin Bauchi da ke jihar Bauchin, kuma ya gudanar da karantarwa, ladabtarwa, haɗi da wa'azantarwa, da kuma bayyana wasu abubuwa da ɗabi'u da suka danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗi da kwaikwayo ga manzon Allah, da kuma cusawa al'umma son manzon Allah zalla ba mis. Malam Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya rasu ya bar iyalai da yawa waɗanda aka ƙiyasta a kaf Afirka shine dattijo mai adadin waɗannan iyalai a kaf Afirka, kuma yana ɗaya daga cikin jerin waɗanda za a buga misali da su waɗanda suka yi wato waɗanda suka yi tsawon rai har suka bar baya, kuma bayar tasu ta kasance mai albarka kuma mai amfani wa mutane. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi lalle mutum ne waɗanda wasu mutane, ko kuma in ce wanda al'umma ya kamata su bibiyi al'amuransa kuma su yi koyi da shi domin ɓullewa mai kyau. Za mu ɗan tsahirta a dangane da wannan rahoto, inda kuma za mu faɗa rahoton 'yan ta'addan da suka matse namba a yankin Zamfara, har ma waɗanda ba su bar arewa maso gabas na ƙasar nan ba, musamman ma jihar Maiduguri. Lalle 'yan ta'addan sun matsa namba, inda kuma har yau har gobe raɗe-raɗin da ake ta, ko kuma a ce maganganun da al'ummar ƙasa suke ta yi shine gwamnati ba ta yi niyyar magance waɗannan 'yan ta'adda gabaki ɗaya ba ne. A koma menene, sai dai mu taya da addu'a kuma mu dage da roƙon Ubangiji Sarki Mahalicci da ya kare mu kuma ya.